Kuma shi kansa wannan shugaban hukumar zaɓe da aka naɗa shi, ba mu gamsu da shi ba, kuma ba da mu taɓa gamsuwa da shi ba, kuma ba da mu taɓa yadda ya zauna akan wannan kujerar ba. Ai ba.
Masu kallo da sauraro, muna jan hankalinku cewa dukkanin ra'ayoyi, bayanai da kuma sharhin da baƙo ko baƙuwarmu za su bayyana ta cikin wannan shiri nasu ne kaɗai, kuma ba lallai ya zamto daidai da ra'ayin kafar sadarwa ta LYB ba. Wannan ya yi daidai da tanadin 'yancin faɗin albarkacin baki kamar yadda sashe na 39 na kundin tsarin mulkin tarayyar Najeriya na shekarar 1999 kamar yadda aka yi wa kwaskwarima ya bai wa kowane ɗan ƙasa dama. Sai a biyo mu don jin wannan tattaunawa ta kafar sadarwa ta LYB.
LYB, muna fata ana cikin ƙoshin lafiya. Yau ma kamar kullum muna tare ne da ɗaya daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP a jihar Bauchi da kan yi sharhi kan batutuwa da suka shafi jiha da ma tarayyar Najeriya, wato Alhaji Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP. Barka da kasancewa da. To, kamar da yadda ya saba sharhi daga lokaci zuwa lokaci, yau ma Alhaji Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP zai yi tsokaci dangane da irin batutuwa da suke faruwa. Lura da cewa muna 1 ga watan Janairun shekara ta 2026, wadda za mu iya ce zaɓe na gab da ƙarasowa. Salele, bakwa shakan shekara ta 2027?
Ce jama'a, assalamu alaikum. Katsinawa, abin da nake nufi, mu ko yau ko gobe, ina tabbatar maka jam'iyyar PDP mun shirya da mu fito mu buga da koma waye a Najeriya. APC ita bana ganin ta ma a matsayin jam'iyyar da za ta ɗaga hankali matalakan Najeriya.
Jam'iyyar da ke mulki, Salele?
Ko kaɗan, saboda dalilai da hujja, ba a taɓa gwamnatin da 'yan Najeriya ta gasa musu aya a hannu wanda kowa yana ɗanɗana kuɗansa, ba PDP, ba APC, ba APGA, ba Labour Party. Duk an kan lura, talakan Najeriya ai kasuwansu ɗaya ne. Babu kasuwan da aka ware a Najeriya wanda aka ce wannan kasuwa ce na NPDP, wannan kasuwa ce ta APC. Kasuwan ɗaya ne, gidan mai ɗin ɗaya ne muke zuwa mu sha mai, hada-hadan da muke yi duka ɗaya ne. Don haka kebul ɗin da 'yan Najeriya suke sha, ina tabbatar maka Katsinawa, APC ba maganinta. Ƙarfe 9 na safiya an da a fara jefa ƙuri'a, ƙarfe 8 na safiya, kafin ƙarfe 9:30 ina tabbatar maka APC ta ci taliyan ƙarshe. Ai ba siyasa take yi ba. In ka lura da gwamnoni da sanatoci, especially 'yan arewa wanda ake musu cune da EFCC, wannan an bai yadda ba a ce ku je ku kama shi ga laifinsa. Wannan ka gaya mun gwamnan da ba mai laifi ba ne a kudu, ka gaya mun sanatan da ba mai laifi ba ne a kudu, ka gaya mun minista da ba mai laifi ba ne a kudu wanda aka ba shi dukiyan al'umma ya karkata wannan dukiya. Ka gaya mun waye a cikinsu wanda EFCC wanda ta rungumo shi, ta kawo shi ofishinta, kuma ta kai shi kotu don ya gurfana a gaban kuliya?
Duk wanda kaga
Alhaji, duk abin ba an kare ba ne mai yan arewa.
EFCC sun rungumo shi,
duk abin an kare ma yan arewa ne. Duk wanda kaga suke rungumowa, suna rungumowa ne don su razana wannan gwamnatin. Kana canja sheka, an daina cewa wane mai laifi ne. Gwamnoni nawa ne wanda a baya ake tukumansu da aikin laifi Katsinawa? Yanzu kaji ana magana? Shi kansa shugaban jam'iyyar APC wanda aka sa shi ya sauka, laifi nawa ake bincikansa? Laifi nawa wanda ake kalubalantarsa? An kafa hukuma ma na ta bincike shi a ƙarƙashin gwamnatin Kano, wanda aka sa ya bincika ma shi ma sai da aka kama shi. Haka ake dimokuraɗiyya? Haka ake adalci ma al'umma? Haka ake mulkin dimokuraɗiyya? Shin APC akwai abin da za ta gaya ma 'yan Najeriya? Mu mun tabbatar musu gwamnan Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ba zai koma APC ba, kuma ba dai ba. Kuma Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi a Bauchi duk wanda ya sa shi dami. Kuma mun gamsu Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, mu ci gaba da masa kiranye-kiranye ya ansa fitowa kujerar neman shugaban ƙasa a Najeriya, don wanda yake kai ma bai fi shi tsari ba.
APC gabaki ɗaya ma ka gaya mun wanda yake da tsari fiye da Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi.
Najeriya tana da girma, Salele.
Alhaji, da girman Najeriya an babu wanda zai iya riƙe ta bisa amana, bisa adalci irin wannan jagorancin da muke gani. Ta ina ne da mu yadda mu bi su? Ta ina ne da mu yadda mu narke a ce ana demokuraɗiyya bayan kuma ba mulkin soja ake ba?
Salele sun Sun razana dai da
Me dalilin da gwamnoni ake kamo su da ƙarfi da yaji, sai kun dawo, sai an tura musu kuɗi? Shin bashin da ake zuwa ake ta karɓa dama don a saye bakin gwamnoni ne su dawo jam'iyyar?
Ba kama kama kowa ba.
Ba wai dalilin cewa a yaƙi da talauci, a gina 'yan Najeriya, a gyara tattalin arzikin Najeriya ba akan haka dama ake ba. Shin ita kanta hukumar EFCC tana aiki ne mafadan shugaban ƙasa ko kuma tana aiki ma 'yan Najeriya ne?
Yana lura da yanayin malaman jam'iyyar APC ne, amma kaga an kama shi.
Malam, wannan ciyaman na EFCC bai cancanta ba ma ya zauna akan wannan kujerar, bai cancanta ba, saboda duk wanda yake gurfanar da su a gaban kuliya ko kuma ya je ya kama su, he an samu wanda suka ninka laifi irin nasu so miliyan da yake zargi daga kudu, kuma yana ganin su babu wanda yake kamawa. Shin haka ake haka ake shugabanci?
Ba mamaki dai Ba ka bibiyan hukumar EFCC.
Haka ake adalci? Wani irin bibiya muke musu? Waɗanda suka kama ƙarshen shekara ya fito, su fito su gaya ba al'umma: mun kama gwamna kaza daga waje kaza, mun kama minista kaza daga waje kaza, ga irin laifinsa, ga irin laifinsa. Duk laifin ya kare yan arewa ne? Duk laifin ya kare yan arewa ne? Kuma shi kansa wannan shugaban hukumar zaɓe da aka naɗa shi, ba mu gamsu da shi ba, kuma ba da mu taɓa gamsuwa da shi ba, kuma ba da mu taɓa yadda ya zauna akan wannan kujerar ba. Ai ba dai yi adalci al'umma ba ne.
Ku bari yayi zaɓe ku gani mana.
Ta ina da mu bari mutumin da ba zai yi adalci ba, ya nuna ƙabilanci da ɓangaranci da cin mutuncin wa'yansu yare da ɓata wa'yansu da ta'addanci, kuma a zo a ce da a bar shi ya jagoranci ƙasa Najeriya kamar wannan ƙasa Najeriya mai rayuka miliyan 240 da wani abu ko da 50, a ce za a bar shi ya jagoranci?
Tun a shekara ta 2026 kun fara ƙorafi a zaɓe.
Ba mu gamsu ba, kuma ba za mu gamsu ba.
Ku bari yayi zaɓen ku gani mana.
Shi kansa shugaban hukumar EFCC ma ba mu gamsu da shi ba, don baya yin aiki ma 'yan Najeriya inda ya cancanta. Nawa ake tura yanzu budget ɗin da aka yi na 2025? A zo a faɗa nawa ne kuɗin da aka yi budget ɗin, yaya aka yi aka kashe shi. Yanzu gashi da a zo a shiga 2026, wanda aka kashe a ina aka kashe? Ministoci nawa ne ake budget ɗin, an tura kaza, an tura kaza, amma practical babu wannan kuɗin a ofis ɗinsu. A ina wannan kuɗin ya makale? Me yasa ba za su yi bincike ba?
Ayyukokin gwamnati suna da yawa, Salele.
To an suna da yawa, su fito su ringa gai bayyana ma 'yan Najeriya, saboda 'yan Najeriya su gamsu, su aminta da su, su tabbatar da cewa mun ajiye adalai ne a wajen. Amma idan kaga adalci, 'yan Najeriya suna kwana da yunwa, 'yan Najeriya suna kwana da takaici, 'yan Najeriya ana sace muka man kula da bera, kuma an ka zo kai magana a cuna maka wa'yansu karnukan farauta su bi ka suna hau wai kayi laifi. Ina aka yi laifin?
Salele da yake Salele suke da yake Bauchi, ta ina waɗannan abubuwa da yake
Ta ina ne ma ake laifin? Gwamnoni nawa ne a Lagos wanda ake zargin su da sata da karkata dukiyan al'umma zuwa wani waje? Wa da wa aka kama su aka kai su gaban EFCC? Da wa da wa aka kama su? Ko ka manta ne shi lokacin da kansa mai ba da gwamnan shawara ta ɓangaren tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da ya ce gwamnan Lagos ana zarginsa da satan kaza da kaza, washe aka gurfanar da wannan gwamnan a gaban EFCC? EFCC ba san shi ba ne? Yanzu su gayyace shi man ya zo ya ansa wannan zargin da Ribadun yake masa a baya. An adalci ake so a yi ma al'umma. Da Allah daina mana irin wannan abu. Mu ba da mana kama karya ba, ba da a mana kama karya ba, ko kuma a hana mu faɗar ra'ayinmu, ko kuma mu ki tsayuwa akan ra'ayin al'umma.
Salele, a daidai wannan lokaci, Za mu iya ce yanzu PDP fa ta rabu gida.
Alhaji, PDP in Allah ya so ya da data kafa mulki a Najeriya ƙarƙashin jagorancin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi, ƙarƙashin Tanimu Turaki, in Allah ya so ya da a matsayinsa na ciyaman na PDP, da a kafa gwamnati mai tsafta a Najeriya.
Hukumar zaɓe INEC
Da mu kore yunwa da talauci.
ba ta yarda da ɓangaren ba.
Alhaji, ita kanta INEC ɗin ma, shugaban hukumar INEC ɗin ma ba mu gamsu da shi ba. Ba mu yarda da shi ba. Don haka duk abin da zai ce bai gamsu ba, mun san karen farauta ne, mun san ɗan anshin shata ne, mun san ɗan miya ta yi zaƙi ne, amma ba an ajiye shi ba ne don ya daidaita lamarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Don haka wannan ko zaɓen kansila bai isa Ayyatar da shi a Najeriya ba, a ce mun yadda da wannan zaɓen a matsayin sahihi. Wannan bai cancanta ba.
Bari yayi zaɓen ku gani ba.
Ta ina ma dai yi, ballantana mu yadda a ce an yi? Ya shiga zaɓen ma ba da mu yadda ba, saboda a haramun Alhaji, mutumin da ya ware kabila na Hausa Fulani ya ce su ne ummul aba'isin tashi tashin hankali.
Bara ku shiga zaɓe ba kenan.
Yanzu American ɗin da suka je suke rungumota da sunan cewa ana kashe wani addini a Najeriya, ƙasashen da suka je American ɗin, yanzu Venezuela suka je suke nema su fada wajen, Kiristoci ne a wajen ko Musulmai? Sun fada saboda su sace dukiyansu ne ko menene? American ɗin da ake gayyato ta Najeriya a ta zo ta mana mene? Ta zo ta sace mana dukiya?
Alhaji Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP kenan.
An ta'addanci ne. Su waye suke ba mu 'yan ta'addan makamai?
Mun riga da mun cinye lokacin mu, sai makon gobe.
Ta'addancin mu, su waye suke ba mu 'yan ta'addan makamai?
Insha Allah, Idan Honorable Salele ya dawo, za mu ci gaba da tattaunawa.
Alhaji, a daina mana wayo, a daina shigo mana da kabilanci, a daina shigo mana da bangaranci. Shugaban hukumar zaɓe ba mu yadda da shi ba, ba mu gamsu da shi ba, kuma ba da mu taɓa yadda da shi ba.
Muna matuƙar godiya, Alhaji Hamisu Ahmad Salele na jam'iyyar PDP kenan da ya ziyarci wannan rediyo talabijin na LYB.
Ciyama na EFCC ma ba mu yadda da shi ba. Don haka ya tattara nashi ya nashi ya gaba.
Makon gobe za mu ci gaba da tattaunawa. Sunana Abdulrahman Bala Katsinawa, mu huta
Ba da a zo a ringa mana barazana da
This is Radio LYB, communicating ideas and perspectives.